A shekarar 1851, wani ƙaramin jakadan Birtaniya mai suna Beecroft da ke Benin da Biafra ya shugabanci wani taron tattaunawa da ya yi da sauran wakilan Birtaniya a Abeokuta da ke kudu maso yammacin Najeriya. Ƙarshen wannan zama, sauran abokan aikin nasa sun gamsar da shi da ya amfani da ƙarfin sojin da yake da shi wajen kifar da wani sarki da ake kira da Oba Kosoko, wanda ya kasance sarkin jihar Lagos a wannan lokaci, domin nuna goyon baya ga abokin hamayyar sarki Kosoko mai suna Akintoye of Egba. Sarkin Lagos Kosoko ya kasance yana nuna kyama ga Turawan Birtaniya da kuma kasuwancin da suke gudanarwa a yankin, sannan kuma bai nuna wani yunkuri na kawo ƙarshen cinikayyar bayi ba. Dalilin da ya sa jakadan Birtaniya Beecroft ya tunanin cewa idan har ya sauya Kosoko da Akintoye, hakan zai kawo ƙarshen kasuwancin bayi da kuma daidaita yankin tare da yaɗa halattacciyar kasuwanci. A watan Disamba shekarar 1851, John Beecroft ya umarni sojojinsa da su je su barin wuta a jihar Lagos. Sakamakon haka, Kosoko ya bar gari. Bayan haka kuma Akintoye ya maye gurbinsa, inda ya zama sabon sarkin jihar Lagos. Inda Beecroft ya bashi wata yarjejeniya ya saka hannu. Wannan yarjejeniya dai ta kawo ƙarshen kasuwancin bayi ne. Amma kuma bayan shekaru 10, Akintoye da magadansa sun gaza saita lamurka a jihar Lagos, sun gaza kawo ƙarshen cinikayyar bayi kamar yadda Turawan Birtaniya suka buƙata. Hakan yasa a shekarar 1861 Birtaniya ta mamaye jihar Lagos ƙarƙashin mulkin mallaka. Daga nan ne kuma mulkin mallaka ya samu gurin zama a Najeriya. Daga mamayar jihar Lagos zuwa mamayar jihar Sokoto, gabaki ɗaya ɗauke su sama da shekaru 40. Hakan na nufin cewa sun yi amfani da dabaru kala-kala domin Najeriya tana da ƙabilu iri-iri da kuma yankuna daban-daban. Abin da ya baiwa Birtaniya damar mamaye Najeriya shine amfani da ƙarfin soji, kayan yaƙi iri-iri da mu bamu da su, wajen murƙushe duk wani sarki ko ƙabila da ya ce zai kawo musu ciwon kai. To yanzu kuma bari mu ba ku cikakken labarin mulkin mallakar Birtaniya a Najeriya. A farkon ƙarni na 19, ƙasar da muka sani a yau da Najeriya ta ƙunshi yankuna daban-daban tsakanin wasu gawurtattun rafuka guda biyu, rafin Niger daga yamma, rafin Benue kuma da gabashi. A arewacin rafukan biyu kuma akwai jihar Sokoto da Khalifa Usman Dan Fodiyo ya kafa, wanda ya jagoranci gagarumin yaƙin da ya haɗe gabaki ɗaya ƙasashen arewacin Najeriya zuwa daula guda ta musulunci. Yayin da jihohin Yarbawa daban-daban suke a yammacin waɗannan rafuka guda biyu, ƙarƙashin mulkin daular Oyo. A gabashi kuma akwai ƙabilu daban-daban da aka haɗe gabaki ɗaya ake kira da Ibo. A kudanci da tsakiya kuma akwai wasu masarautu daban-daban masu ɗimbin yawa da su ma ke cin gashin kansu. A tsakanin ƙarni na 19, jami'an Birtaniya sai suka fara shigowa Najeriya cikin rukuni guda uku. Rukunin farko masu yaɗa addinin Kiristanci, na biyu kuma 'yan kasuwa, na uku kuma jami'an siyasa. Dukkansu burinsu guda ne, wanda shine yaɗa ƙa'idojin Turawa a gabaki ɗayan yammacin Afirka, ba ma iya Najeriya kaɗai ba. A shekarar 1842, wata ƙungiya daga cocin al'ummar Kiristocin Birtaniya sun yada zango a jihar Legas a wani yanki da ake kira Badagry, inda suka ƙara kafa wani reshen a garin Abeokuta a shekarar 1846. Sannan a shekarar 1890 suka kafa daula mai suna Ilorin. Sun ƙara amfani da dabara iri guda a yankin kudu da kuma kudu maso gabashi, duk da aniyar da'awar addinin Kiristanci a Najeriya, amma kuma ba su samu gurin zama ba a yankin arewaci inda daular Usman Danfodiyo take, saboda ƙarfin da addinin Musulunci ya yi a yankin. Waɗannan jami'an addinin Kiristanci sun riga kafa makarantu domin koyar da mutanen yankin harshen Turanci tare da ƙarfafa musu gwiwa wajen karɓar addinin Kiristanci hannu bibbiyu ta hanyar zuwa lungu da saƙo domin yi musu wa'azi. Akwai wani wanda ya fi suna ta wannan fanni wanda ake kira da Samuel Ajayi Crowther, wanda ya kasance ɗaya daga cikin bayin da aka kama lokacin da aka yi yaƙin Yarbawa tare da rushewar daular Oyo. Jami'an Kiristocin Birtaniya sun yi amfani da shi waɗan yaɗa manufofinsu. Hakan yasa ya kasance fasto na farko a Najeriya a shekarar 1862. A yayin da wasu sarakunan gargajiyan ke kallon su a matsayin jami'an siyasar Turai, su kuma sun mayar da hankalinsu wajen yaɗa addinin Kiristanci a yankunan da suka mamaye domin kawo ƙarshen cinikayyar bayi. Sun imani cewa al'adun mutanen baya na ƙasa da nasu sosai, don haka suna buƙatar gyara. Hakan kuma shine babban abin da ya ƙara tunzura mamayar jihar Legas a shekarar 1861. Mamayar yankin Yarbawa. Daga jihar Legas, Turan Birtaniya sun buɗe hanyar su na ƙwato yankunan Yarbawa ƙarƙashin daular tasu. A shekarar 1886, Birtaniya ta kawo ƙarshen wani mummunan fada da ake yi a yankin Ekiti da aka ɗauki tsawon shekaru 15 ana yi. Duka ɓangarorin.
Da ke gwamza wannan yaƙi sun yi matuƙar gajiya, inda Birtaniya ta zo a matsayin mai sasanci. Haƙiƙa ƙasar Birtaniya ta kawo ƙarshen wannan yaƙi, amma kuma da sharaɗi. Ta samar da wata yarjejeniya da duka ƙabilun suka sa hannu a kai. Yarjejeniyar dai na cewa ya zama dole su amince da zama a ƙarƙashin Birtaniya da tushen take jihar Lagos. Amma kafin su cimma wannan yarjejeniya, sun gamu da tarjiya. Sarkin wani yanki da ake kira Ijebu sun zarge shi da munafuntar daular tasu ta Birtaniya ga baki ɗaya cikin ƙarni na 19, sannan kuma ya ƙi amincewa da ƙulla yarjejeniyar kasuwanci da gwamnan Birtaniya a jihar Lagos. Sai Birtaniya ta yi amfani da wannan dama wajen ƙwace yankin nasa ta ƙarfin tsiya, inda sojojin Birtaniya suka mamaye yankin Ijebu a cikin kwana 4 kacal, tare da tura saƙonni zuwa sauran yankunan Yarbawa da ke cewa wata sabuwar mai ƙarfin iko ta iso. Mutanen yankin Oyo sun nuna turjiya ga Birtaniya, hakan yasa a ranar 12 ga watan Nuwamba shekarar 1894 yankin Oyo ya faɗa ƙarƙashin ɓarin wutar sojojin Birtaniya, wanda hakan yasa suka samu damar karɓa ikon yankin Oyo ga baki ɗaya. Sai kuma mamayarsu a kudanci. A kudanci, yankin Niger Delta da Calabar ya kasance yanki mai mahimmanci ga cinikayyar bayi, amma bayan koma bayan da aka samu a kasuwancin bayi, sai yankin suka mayar da hankali wajen kasuwancin manja a shekarar 1850, inda manja ya zama abu mafi muhimmanci a yankin. Amma matsatsalu sun riga hauhawa tsakanin Turawan Birtaniya da mutanen yankin saboda yadda da wani tsarin kasuwanci da suke kira da trust system a Turanci. A ƙarƙashin wannan siga ta kasuwanci, 'yan kasuwar Turawa sukan baiwa mutanen da ke bakin gaɓar ruwa ɗumbin kuɗaɗe domin su tara musu manja kafin su je ƙasar su su dawo. Su kuma waɗannan 'yan kasuwar yankin sai su yi amfani da wasu daga cikin kuɗaɗen wajen siyo manja daga hannun masu aikinsa a cikin ƙauyuka. Za dai mu iya kiransu da dillalai, amma kuma dillalan ba su da yawa a yankin. Hakan yasa suka samu damar juya farashin kasuwar gabaki ɗaya tare da tara maƙudan kuɗaɗe. Suna cikin wannan kasuwancin nasu ne sai 'yan kasuwar Turawa suka fara zargin waɗannan dillalai. Sun zarge su da munafuntar kasuwar. A nan fa suka fara shirin hamɓarar da dillalan domin su riƙa shiga kai tsaye suna siyo manjan da gurin masu haɗawa. Abubuwa guda biyu suka dakatar da su. Na farko shine zazzaɓin cizon sauro, wato malaria, cutar da ta ƙware wajen kashe duk wani bature idan ta kama shi. Na biyu kuma shine ba su san inda za su fara shiga ba a ƙauyukan domin siyo wannan manja kai tsaye. Amma da taimakon wasu Turawa masu nazartar yankuna, abubuwa sun zo musu da sauƙi. Nazartar yankin dai ya fara ne daga Niger zuwa yamma, wanda wani baturen Birtaniya da ake kira da Mungo Park ya yi wata doguwar tafiya daga Timbuktu zuwa Niger a shekarar 1805. Bature na farko da ya fara gano tafiyar ruwan kogin Niger zuwa gabashi. An kashe shi a kogin Busa. Hakan yasa bai samu nasarar gano ƙarshen kogin ba. Amma a cikin 1820 wani sabon bature mai bincike da ake kira da Hugh Clifton ya ƙarasa aikin, inda ya gano cewa wannan kogi ruwansa fa na shiga har yankin Hausawa. Bayan mutuwar Clifton, wasu ma'aikatansa da ake kira da suna Richard da John Linda sun bi diddigin kogin Niger zuwa mahaɗarsa da ke Benue. A shekarar 1854 kuma wani likita da ake kira da Dr. Williams Balfour Baikie ya jagoranci wani binciken nasara cikin yankin Niger Delta, inda ya samar da maganin malaria na farko mai suna quinine, sannan ya tabbatar wa Turawan 'yan kasuwa da ke zuwa yankin cewa za su iya cin galaba akan cutar malaria idan suka yi amfani da wannan magani. Hakan na nufin cewa a yanzu dai matsatsalinsu sun kau, za su iya tsallakewa barazanar cutar malaria da wannan magani. Sannan kuma an gama bincike akan duk inda wannan ruwa guda biyu suka shiga. A nan ne fa kasuwancin 'yan Najeriya ya fara fuskantar barazana. Rikici kuma ya fara barkewa tsakanin 'yan kasuwar cikin gida da 'yan kasuwar Turawa. Da abin ya yi tsamari ne suka miƙa rigimar taso zuwa daular Birtaniya domin a sasanta su. 'Yan kasuwar cikin gida dai sun buƙaci da a dawwamar da sigar kasuwancin trust system saboda kowa ya amfana. A sakamakon haka, jami'an Birtaniya da suka shiga tsakani suka sa daular Birtaniya ta samu wani gawurtaccen matsayi da ƙarfi a yankunan Niger Delta. Izzar da gwamnan Birtaniya Beecroft na daular Benin da Biafra ya samu shine ya jawo taɓarɓarewar masarautar gargajiyar Kalaba. Sarakunan gargajiyar Kalaba sun kasance masu ƙarfin gaske, wanda su ne Oyo Hennessy na biyu da ke garin Greek, sai kuma Ayamba na biyar da ke garin Duke. Dukkansu sun yi maraba da jami'an Kiristancin Birtaniya a shekarar 1846 tare da yin imanin cewa hakan zai kulla kyakkyawar alaƙa tsakaninsu da daular Birtaniya. Sai jami'an Kiristanci suka nuna damuwarsu akan wata al'ada da suke a yankin ta sadaukar da ran ɗan adam da kuma kashe tagwaye. Hakan ya sa gwamnan Birtaniya Beecroft ya ɗauki mataki domin dakatar da wannan al'ada. A shekarar 1850, Beecroft ya samar da wata yarjejeniya tsakaninsa da waɗannan sarakuna guda biyu domin a yi watsi da wannan al'ada tasu. Amma bayan haka sai wani gari da ake kira da Old Town Da ke kusa da Greek. Sai suka gudanar da wannan al'ada ta sadaukar da ɗan adam tare da kashe tagwaye ta hanyar amfani da bayi a shekarar 1855. Hakan ya matuƙar ɓata Birtaniya rai, a dalilin haka suka tarwatsa garin gabaki ɗaya tare da samar da yarjejeniya sak irin wanda suka samar wa makwabtansu. A shekarar 1853, Beecroft ya tona asirin wani sarki da ake kira Sarki People, sarkin wani gari mai suna Bonny, wanda ya juya baya ga tsarin kasuwancin Turawan Birtaniya na tsawon shekaru 20. People ya ƙi ba da ikon da yake da shi a kasuwar cikin gida. Hakan ya sa Birtaniya ta yi amfani da magajinsa wajen tilasta masa da ya sa hannu. Sunan wannan magaji nasa Depo. Ya saka hannu a wata yarjejeniya da ta bashi izzar zamuwa wani mai faɗa a ji a garin Bonny. Hakan ya dakatar da Sarki People wajen tsoma baki a harkokin kasuwancin cikin gida da kuma tsokano yaƙi ba tare da amincewar daular Birtaniya ba. Masarautar Tos ta kasance babban masarauta a garin Bonny, wadda ta zama mafi shahara a yankin Delta, amma kuma wata ce ta mai gurbinta. Masarautar Opobo da ke ƙarƙashin jagorancin wani sarki da ake kira Jaja, jarumin sarki mai ƙarfin gaske a yankin Biafra. A wannan lokaci masarautarsa ta zamo dandalin kasuwanci a Delta. Ikon da Jaja yake da shi na juya kasuwar wani gari da ake kira Hinta daga masarautarsa ta Opobo shi ya tunzura daular Birtaniya. Duk irin ƙarfin iko da Jaja yake da shi, a shekarar 1885 an tilastawa Jaja wajen sa hannu akan wata yarjejeniya da ta baiwa Birtaniya damar karɓe ikon kogin ɗanyen mai. Daga baya kuma Jaja ya ci gaba da karya dokokin wannan yarjejeniya ta hanyar hana Turawa shiga kasuwar garin Hinta. A dalilin haka gwamnatin Birtaniya ta kashe shi domin ya zamo izina ga sauran sarakunan da ke da niyyar kawo musu matsala a harkokinsu. Hukunci sak irin wannan ya ƙara faɗa kan wani sarki da ake kira Nana a shekarar 1894 bayan ya hana kayan kasuwan Turawa shiga kasuwar garinsa da ake kira da Urhobo. Duk da wannan kashe-kashe da kwace-kwace da Birtaniya ta yi, kamar farko ne a gare ta. Rikici akan rafukan Niger da Benue. A shekarar 1886, wani bature ɗan kasuwa mai suna George Goldie ya kafa wani kamfani mai suna The Royal Niger Company. Wannan kamfani nasa ya samu damar juya duk wasu ayyukan siyasa da kasuwanci a cikin gida, amma kuma sun gaya mutanen yankin cewa kamfanin babu ruwansa da al'adu ko kuma addini, sai dai idan har addinin nasu ya ƙunshi bautatar da ɗan adam. Ƙarƙashin wata yarjejeniya da Goldie ya kulla da mutanen yankin, kamfaninsa ya samu damar juya gabaki ɗaya kasuwanci a Niger, wanda ya baiwa gwamnatin Birtaniya damar samun kuɗaɗen shiga tare da ci gaba da gudanar da mulkin mallakar ta. Manufofin Goldie na farko shine juya gabaki ɗaya kasuwancin da ke bi ta manyan rafukan Najeriya, rafin Neja da Benue. Duk da cewa hakan ya tilasta masa inganta 'yancin ciniki, ya kuma ba shi ikon tsara kasuwanci ta hanyar da za ta ware abokan hamayya. A shekarar 1879, Goldie ya haɗa duk wasu manyan kamfanonin kasuwanci a Niger wajen tayar da wani babban kamfani da ya sanya wa suna National African Company, wanda daga baya sauya masa suna zuwa Royal Niger Company, sannan kuma ya ƙara siyo wasu kamfanonuwa da ke gogayya da nashi na Faransawa a shekarar 1880. Ta wannan hanya ne ya samar damar hamɓarar da abokan gogayyarsa, inda ya kafa gawurtaccen kamfanin jigilar kayayyaki ta ruwa a Afirka. Nan ne kuma gwamnatin Birtaniya ta fahimci cewa kamfanin nasa ya yi nasara wajen hamɓarar da asalin dillalan cikin gida da take baiwa kuɗi wajen siyo masa kaya. Wannan shine ƙarshen dillalai kuma ƙarshen kasuwancin trust system. Turawa sun karɓa gabaki da kasuwancin kenan. Ƙarshen Royal Niger Company. A ƙarshen ƙarni na 19, wasu abubuwa uku da suka faru sun janyo rushewar kamfanin Royal Niger Company, wanda ya tabbatar wa gwamnatin Birtaniya cewa yin ƙarfa-ƙarfa akan yankunan Niger ita za ta ba su damar karɓe ikon yankin. Na farko dai, a shekarar 1885, jam'iyyar Conservative ta karɓi ikon juya majalisar gwamnatin Birtaniya, kuma Joseph Chamberlain mai kishin mulkin mallaka ya zama sakataren gwamnatin ƙarƙashin jagorancin Lord Salisbury. Shi dai Chamberlain baya goyon bayan gwamnatin a fannin wannan gagarumin kamfani na safarar kayayyaki. Ya fi so gwamnatin Birtaniya ta karɓe ikon a maimakon a bar shi a hannun ɗan kasuwa, sannan kuma an karɓe ya biyo ta ofishinsa. Na biyu shine kamfanin Royal Niger ya mayar da hankali wajen ƙin zaman lafiya a yankin. Akwai wasu mutane da ake kira da mutanen Brass. Yankin su babu ƙasar noma kwata-kwata. Shi yasa abin da suka fi samarwa shine kifi da gishiri domin yin musaya da kayan abinci a Niger. A koda yaushe sukan yi amfani da kogin Niger wajen gudanar da kasuwancin su, amma ta dalilin wannan kamfani sai zamo cewa ba su da iko da amfani da wannan ruwa. Sun yi ƙoƙarin samun wasu hanyoyin na daban domin ci gaba da kasuwancin nasu da zai ba su damar samun abinci, amma abin ya ci tura. A sakamakon haka yunwa ta yi masa katutu. A ranar 29 ga watan Disamba shekarar 1894, mutanen Brass ƙarƙashin jagorancin sarkinsu mai suna Koko sun kai farmaki kan kamfanin, inda suka farmaki asalin headquarter kamfanin.
Hakan ya sa mafi yawancin kayayyakin kamfanin suka lalace, tare da kwashe wasu abubuwa masu amfani a wannan kamfani. Sannan kuma sun yi garkuwa da wasu ma'aikatan kamfanin, wanda daga baya suka dafa suka cinye a wani bikin gargajiya da suka gudanar na sadaukar da naman mutum domin kore yunwa a yankin nasu gabaki ɗaya. Shugaban kamfanin Godi ya nemi ɗaukar fansa, inda ya buƙaci kwamandan sojin Brass na mulkin Birtaniya mai suna Claude McDonald da yi wani abu a kai. A nan ne fa McDonald ya umarci sojojinsa da su barin wuta kan mutanen wannan yanki. Sun kashe mutane da yawa, amma kuma sun yi rashin nasara, ba su kashe dukansu ba. Abu na ƙarshe da ya jawo rushewar kamfanin Royal Niger shine takaddama tsakanin sakataren gwamnatin mulkin mallakar Birtaniya Chamberlain da kuma shugaban kamfanin Godi akan kariya daga yankin arewa maso yammacin kamfanin. A lokacin da ya Turan Faransa ba su daina neman faɗaɗa tasirinsu na siyasa a yankin Afirka ba, suna neman ƙarin yankunan da za su mallake a yammacin Afirka. Dama can kafin su zauna su raba Afirka gaba ɗaya, sun sha kashe junansu. A shekarar 1897 sun mamaye wani gari da ake kira da Busa da ke kusa da yankin da shi wannan kamfani yake da iko da shi. Daga wannan yanki na Busa za su iya gudanar da ayyukan soji da zai shiga har inda headquarter kamfanin take, wanda zai kawo tangarɗa ga ikon da kamfanin yake da shi a kogin Niger. Chamberlain ya buƙaci Godi da ya amfani da jami'an tsaron kamfanin domin korar Faransawa, amma sai ya ƙi, inda shi ma ya buƙaci Chamberlain da ya wani abu akai, amma kuma Chamberlain bai da wani ra'ayi akan taɓuka komai. A maimakon kare kamfanin, sai ya soke lasisin su a shekarar 1899, sai na ƙirƙiri wasu sojoji da ake kira da African Frontier Force ƙarƙashin jagorancin Lord Lugard, tsohon ma'aikacin Godi. Lord Lugard ya kasance jajirtaccen sojin mulkin mallakar Birtaniya. Ya jagoranci shimfiɗa daular Birtaniya a wasu yankuna da ke gabashin ƙasar Uganda, ya kuma yi nasara na korar Faransawa daga yankin Neja. A ranar 1 ga watan Janairun shekarar 1900, kamfanin Royal Niger ya tashi a matsayinsa na mai iko da ruwan Neja da Benue, ma'ana dai kamfanin ya mutu kwata-kwata. Sannan Birtaniya ta haɗe yankunan kudu baki ɗaya, ta ƙirƙiri sabon kamfani ƙarƙashin ikon Birtaniya mai suna Niger Coast Protectorate, tare da Lord Lugard a matsayin babban kwamishina na kamfani na farko. Sannan kuma rushewar daular Usman Dan Fodiyo. Bayan Birtaniya ta yi nasarar mamaye yankin Yarbawa da Ibo, sai ta mayar da hankalinta kan arewacin Najeriya, inda daular Usmanu Dan Fodiyo take. Dalilai biyu kuma yasa Birtaniya ta nuna sha'awarta akan daular. Na farko shine yankin Bidda, Ilorin da Yola. Duk da cewa suna ƙarƙashin mulkin Birtaniya, amma kuma daular Usman Dan Fodiyo tana da tasiri a yankunan. Birtaniya ta yi tsoron kada waɗannan mutane wata rana su kawo musu cikas a harkokinsu. Abu na biyu kuma, Birtaniya ta yi fargaba cewa daular Usman Dan Fodiyo za ta iya baiwa Turawan Faransa damar ƙara mamaye Naija. Lokacin ne Frederick Lugard ya bayar da shawara, inda ya ce hanya mafi sauƙi da za a kauda wannan barazana ita ce mamaye daular Usman Dan Fodiyo tare da hamɓarar da sarakunan Bidda da Kwantagora. Sannan su musanya su da mutanen da suka shirya miƙa wuya tare da yin biyayya a gare su. Ba tare da wani ɓata lokaci ba, sojojin Lord Lugard suka kutsa arewacin Najeriya, sun fara shiga Bauchi da Gombe. Sannan sun samu damar yin galaba akan jihar Kano a ranar 3 ga watan Fabrairun shekarar 1903 bayan an yi gumurzu. Amma an ci gaba da gwabza a wajen gari na tsawon satuttuka har zuwa farkon watan Mayun wannan shekara, wanda a lokacin ne suka ci galaba akan Kano gabaki ɗaya, sai ya rage saura jihar Sokoto. A lokacin da Sarki Muhammad Antahir na farko shi ke mulki. Bayan abu ya ɗau zafi ne ya gudu da garin. Duk da haka sai da sojojin Lord Lugard suka bi shi, sun kuma samu damar kashe shi a ranar 27 ga watan Yulin wannan shekara, wadda ita ce rana ta ƙarshe na rusa daular Usman Dan Fodiyo ga baki ɗaya. A masarautun arewacin Najeriya, Birtaniya ta zaɓo mutanen da suka shirya yi mata biyayya wajen ba su sarauta. Sannan kuma a shekarar 1904, masarautar Borno da take mai zaman kanta koda a lokacin da a daular Usman Dan Fodiyo na mulki, ita ma Birtaniya ta bi ta kanta. Mamayar da Birtaniya ta yi arewacin Najeriya shi ya saka iyaka tsakanin arewacin Najeriya da kudanci. Sannan kuma wasu ƙabilun arewacin Najeriya sun ci gaba da nuna turjiya ga Birtaniya, amma bayan shekaru 10 su ma Birtaniya ta yi maganin su. Turjiyar Najeriya kan mulkin mallaka. A shekarar 1901, sojojin Birtaniya sun yi nasara akan wasu mutane da ake kira Aro. Sun yi tsammanin cewa mutanen wannan yanki su ne babban ginshikin ƙasar Ibo a fuskar tsafe-tsafe, amma kuma ba haka ba ne. Duk da cewa mutanen Aro sun kasance matsafan gaske a yankin Ibo. Bayan shekaru 10, Birtaniya ta ci gaba da mamaye yankunan Ibo ƙauye bayan ƙauye. A wasu yankuna a yammacin yankin Ibo, an yi wasu 'yan tawaye da ake kira da Ekumeku. Waɗannan 'yan tawaye dai sun yi gumurzu sosai da sojojin Birtaniya. Ekumeku dai ƙungiya ce ta 'yan tawaye, ko kuma a ce Ƙungiya da ke kare ƙasar Igbo, domin sun taɓa faɗa da kamfanin Royal Niger a shekarar 1898. A lokacin an ci galaba a kansu. Sannan kuma sun ƙara tasowa a shekarar 1900 domin kare Asaba daga sabuwar gwamnatin da Birtaniya ta naɗa a yankin. Sannan aka ƙara cin galaba a kansu a shekarar 1902. Duk da haka, sun ƙara tasowa a shekarar 1904 da kuma shekarar 1909. A lokacin ne wasu ƙwararrun sojojin Birtaniya suka ga bayan su ga baki ɗaya. A ƙarshen ƙarni na 19 zuwa cikin ƙarni na 20, Turawan mulkin mallaka sun jawo rikidewar Najeriya sakamakon ƙaimin da suka ƙara na ayyukan soji, suna amfani da bakin bindiga wajen cimma duk wani buri nasu. Sai dai kuma rayuwar 'yan Najeriya ta canja na har abada, musamman a ƙarshen rabin ƙarni na 20. Mu haɗu da ku a kashi na biyu.